Jama'a, wata sabuwa daga ARCEP. ARCEP ta kawo kuɗi 10 miliyar sefa ta ba wa CNSP don yin aiki na gina ƙasa. Wanda bai san kamfanin ARCEP ba, shine kamfanin nan wanda ko kuma a ce ƙungiya ko kwamiti ko ma'aikata wadda take kula da harka ta communication. Ita take anso haƙƙi, ɗiya, tax, impôt ga su Moov, Airtel da sauransu, irin kamfanika Orange da su Starlink da sauransu. Wannan kwamiti shine mai zaman kanshi ƙarƙashin gwamnati, mallakin gwamnati ne. A cikin dukiya ko kuma ƙoƙarin da ya ko kuɗin da ya samu, yanzu ya kawo ma gwamnatin CNSP 2 miliyar, miliyar 2 ta sefa ya kawo ma gwamnatin CNSP. Tafiyar da ake yi ita daman Nijar haka aka tsara ta. Gwamnati zai dinga yin yadda zai yi tax da impôt ga kamfanin nika da me yake da suna da 'yan kasuwa masu shigowa da fita, 'yan ƙasa da baki kenan. Wannan tax ne shi ne abun da yake kawo kaso 40 ake magana, kaso 40 ko 35 cikin 100 wanda ake biyan ma'aikata. Ma'ana 'yan uwa, Nijar ba zai yiwu ba a bar tax, ba zai yiwu ba a cire tax, ba zai yiwu ba a kawo sauƙi cikin tax, ba zai yiwu ba. Domin ita Nijar ƙasa ce wadda arzikin ƙasar cikin ƙasa yake can kilomita 500 ƙarƙashin ƙasa, bai zo ko baki baki ba balle a hito don amfani. Abu ne wanda yake cikin ruwa wanda bai hito wajen balle a ci amfaninsa. Arzikin da kuke ji ana gayi a Nijar akwai arziki, Nijar akwai arziki, Nijar akwai arziki. Gaskiya ne, ba wai Nijar babu arziki ba, amma arzikin yana can ƙarƙashin ƙasa, kilomita 500 ma ana magana ya wuce nan, yana can ƙasa. Don haka duka duke da kuke ganin Nijar ana jujjuyawa da ita, tana psychology, tana jujjuyawa. Tax, impôt, dédouanement. Sai wanga arzikin na man fetur wanda Baba Tanja, Allah ji kanshi da gafara, ya zo ya fuddo, shine abu kawai gaba-gaba, cilo ɗaya, kwara ɗaya arziki wanda Nijar ta hiddo take amfana, 'yan Nijar suke amfana. An ɗauki ma'aikata a Soraz, Soraz kuma tana kuma fidda mai tana sayarwa. Kwalliya ta biya kuɗin sabuli za mu ci a harkar gwamnati. Gwamnati yana ɗaukan ma'aikata don su yi aiki. In sun yi aiki, aikin da za su yi sai ya biya su. Ina gwamnati ya samu kuɗi ya biya? Ƙasa ba ta da arzikin da za ta biya ma'aikata, ba ta da kamfaninnika, ba ta da wani arziki mai yawa da take hiddawa ta sayar da. Ka san wani kulli wani na gaya mana, har na ji wani na gayin cewar wai Niger tana da mai wanda ake magana wai ta shiga gaban Iraki da Iran. Na yi dariya, na yi dariya, na ce kai, wanga ya kausa ina ne Iraki, ya kausa ina ne Iran. Blood oil ake cewa fa, ana cewa pays pétrole, Iraki kenan ba ake magana da Iran. Kai ka kausa ina ne Iran? Afirka ranka ta kaf, Afirka ba ƙasar da take da arzikin man fetur irin na Iraki ko Iran, babu ta, babu ta. Duka Afirka ranka ta kaf ba ƙasa guda da arzikin ta yi daidai da na Iraki. Akwai masu man fetur irin su Nigeria, irin su Angola, irin su Libya, akwai mai, akwai oil irin su Gabon, Guinea Equatorial, akwai mutane masu mai mai, amma dai kaso 10 cikin 100 ne ga wajen Iraki. Idan ana magana mai yankin Gulf, Asiya, wannan Azi, Arab, in ka ji ana magana mai, kar ka yi magana alaji, kar ka yi magana. Kamar rijiya ce da litir guda, man Afirka da na Asiya, kamar rijiya da mai rijiya da mai litir, haka ne muke. Bambancin kamar tsakanin sama da ƙasa ne, ya wuce nan. Amma an kace dai uranium, Niger blood uranium, akwai uranium amma yana ƙarƙashin ƙasa. Don haka muna addu'a Allah ka lokacin da za a fiddo wannan arziki don a ci amfanin shi. Duci 13.
Na arzikin da ke da kwai a cikin ƙasar Nijar, wanda in Allah ya kawo tsawon rai, wanda Allah ya ma doguwar rayuwa, ɗiya da jikoki in suka taso su za su ci amfanin wannan arziki. Dutse 13, kai, is too much money. Kuɗin suna da yawa. Uranium wuri na biyu na duk duniya, wuri na uku a uranium Niger, wuri na uku a uranium, kuma quality mai kyau. Wannan shine abin da yake tafiya. Don haka wannan ƙungiya ko wannan aiki da ma'aikatan suka yi, mu abin da dama muke cewa kenan, da baki kirin gwanda baki baki. Idan an karɓo kuɗi ga 'yan ƙasa, a ma 'yan ƙasa aiki. In an amso kuɗi, a yi bayani ga kuɗi. In an amso kuɗi, a hiddo a gwadi. Kuɗin 'yan ƙasa a yi ma ƙasa aiki, kuɗin ƙasa a ma ƙasa aiki. Arzikin ƙasa ya amfani ƙasa, arzikin ƙasa ya amfani 'yan ƙasa. Allah samu dace, Allah samu dace. To jama'a, mu kanmu gaskiya, mu cire kuɗi, mu cire kiwa, mu je mu yi takardu na izinin fita daga cikin zama cikin ƙasashen da muke zuwa. Mu yi akalla ko da passport ne, ko da passport ne, kowa ya mallaki passport da Allah. Jama'a, za ku ga matashi ya sai waya 1500, dinar 1500. Wannan dan biyan buƙata ka ne, haka ake so, biyan siyo ka sai abu dan biyan buƙata. Ana neman kuɗi dan biyan buƙata ne. Passport ana yin shi dinar 650, dinar 700. Ka kashe kuɗi da wahalar ka da waye da zuwa dawa 1000. Ka yi koma yaushe ne ka yi jira. Mun sani gwamnati mu tana da ƙalubale da cikas wajen neman fasfo da wahalhalu. Kai ka yi iya taka wahala, da ka yi wahalar banza gara ka yi mai digi. Da a kama ka kaje ka biya 3000, 3500 a sako ka, wanda ka sha wahala ka kashe 3500 wajen neman fasfo. Ka taimaki gwamnatinka, kana son gwamnatinka idan ta zo kana nuna ka san incin ka kenan. Mallakar takarda sanin inci ne fa, mallakar takarda sanin inci ne. Ka san incin ka, kana son kuma ka bi ka'ida kenan, kuma ka san doka. Mallakar takarda sanin doka ne, kuma shi ma kana nuna cewa lalle kai ka waye, ka san doka. Don haka wannan kira ne gare mu gabaki ɗaya muke yi, kowa ya cire kiwa, ya cire kiwa, ya cire kuma son kuɗi. Duk yadda kake son su ka cire don ka biya bukatarka. Ubangiji Allah ya tsare mu, Allah kawo mu kwanciyar hankali, ya ba mu arziki da zaman lafiya a ƙasashen mu, mu koma mu ma mu rabu da yawace yawace. Shine kiran.